بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر. ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله، فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب، يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين، فاعتبروا يا أولي الأبصار. ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب النار.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على خير عباد الله نبينا ورسولنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. Na'am, ‘yan musulunci, da farko muna yi muku sallama wannan dai ta musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau muna 16 ga watan Ramadan, watan tara a tsarin watannin musulunci. Hijira annabin mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1447. Yau muna 6 ko? Ga watan uku. Miladiyya haihuwar Isa alaihi salam 2000 da shekara 26. Ci gaba da tafsirin da muke yi a wannan masallacin na tuna da Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi rahimahullah. Muna cikin suratu Hashar. In ba manta ba, suratu Hashar abin da take jagorancin karantaswa, wato bayani akan nasara Allah ga muminne take da kuma mallaka masu ƙasa. A wannan surar ta suratul Hashar take jagorancin karantarsuwa. Muna aya ta 3 ko? An rama Allah maɗaukakin sarki ya ce walau
ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب النار.
Allah maɗaukakin sarki ya ce ba da Allah maɗaukakin sarki ya wajabta a kori Yahudu daga mazamninsu, ay al-khuruj min al-waɗani aw al-mawaɗin, la'azzabahum bid-dunya.
Da tun da duniya Allah ka fara masu azaba. In Allah zai ma azaba, ba fa irin azaba bani Adam zai yi ba. Shi bani Adam iyaka duk iyaka tsananin azaba wanda bani Adam zai yi ma, in kai mai laihi ko an kama ko kotu ko hursa ko kayan ayama ko a matse ka, har da abin da baka yi ba don zalunci ka ce ka yi. La ilaha illallah. Wanga zalunci ne in kai laihi wai a matse ka, wai a sa ma abin da sai ka ɗora waɗannan abubuwa tunda ba ka cikin hayyacin kanka. Wannan zalunci ne. To shi Allah ba irin haka ne yake ba. Ko a yi sanarka ma buloli, ko a ɗawa ma wasu abubuwa na'urorin da aka jin kamar a shan jininka, ko a kama burkaka al'aurarka. Allah ba haka ne yake ba. Domin Allah adili ne, don haka yake son adalai, adilin ne. Saboda mahimmancin adalci ga shugabanni masu adalci, duk wanda an ka ɗora ma shugabanci, saboda mahimmancin adalci, manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce adilin shugaba in yi addu'a ana karɓa.
sallallahu
Shugaba adili ana karɓa addu'a ta, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To kaga nan ba wa irin azabu talikai Allah zai yi ba, a'a, nan da Allah ya ce wato la'azabahum fid dunya, da Allah ya masu azaba tun da duniya, kamar a'a bai katalin a yi masu kashe walakanci su Allah, ma'ana kashe walakanci ba kuma a ɗaya ba ka kashe ba, ka ɗeba kunne, ka ɗeba hanci, ka ɗeba baki laɓata. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mu yi wurin jihadi. Wanzan ayi Muhammad haka nan, Annabi da aka ɗaya yara ma Allah ya hana da ce a ko alama. To da kashi a kakkashe su, ko kana ji kana gani, kana ganin can kai shugaba kake na al'ummarka ko na ƙabilarka, kana ji kana gani a kowa ba kana ya ta ƙasƙancin duniya ke. Shugaba kai da haka tara ki kai kwa ka buga tebur a waƙi, ka komo yau ga ka da bari wai yau ka nan bawa. To shi ne kun gana azabar duniya ke. To shi ne an ji wani la'azabahum fid dunya bi qatlin wa sabi, da a kashe su a kame, kama fa'ala bi Qurayza, kama yadda an kai ma Bani Qurayza min yahudu ba'da ghazwatul Ahzab, bayan yaƙin ni Ahzab da Allah ya ce an rama wa radda Allahu alladhina kafaru bi
ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا.
Sani.
وكفى الله المؤمنين القتال.
Sanani.
وكان الله قويا عزيزا.
To kun gani, Allah ya ce wa radda Allahu alladhina kafaru bi ghaizihim. Wato ayaka kun ga kowace aya a cikin Qur'ani akwai daɗin huɗu gare ta. Amma wata da jinta kamar ka tashi aya ta tashi. Allah ya ce Allah ya mayar suwa makahirai baƙin cikin su. Don Allah wa abeji da wani mun bi abejin. Yanzu lokacin da ƙasar ka tamu an ka samu wawayen Kiristoci ɗibgaggi waɗanda sun ka ƙayan adalci irin da musulmi suke zama su Najeriya, musamman arewacin Najeriya, wasu aika a ta ƙasa ya to bai san wayo arne bai san wayo an ka to kashe musulmi ba, sai an kashe su, shi ma sai an haɗa da shi. To ka san arna wato wayo da Yesu, amma babu tunani. Shi da ma kai ya kai bai tunanin shi ne zai waru in ne kaɗa. To da baka da tunani, To komi na iya afkuwa rayuwarka ba da rayuwar da kake jari sai an ka aika ta, sai an ka aika, sai ga mai kuma da an ka taso, an ka tashi harin, sai an ka yi plan na Najeriya ta kama da wuta. Kusan dalili abin da ya ce haka, sai an ka kawo hari guda wani wuri, sai an ka kawo hari guda cibiyar daular musulunci don gum daɗa. To sai kuma ta kama da wuta, jihohin Najeriya arewa ni suka jira.
Sun bi.
Ni suka jira. Duk Allah da ya lalata iko dai. To bayan an yi mana haka, misali, Allah ya gwada masu abinsu fara ta da shi da wanda suka aka takardu sai suka ta yi da shi gogan na shugabancin Najeriya, sai mu ji kawai waɗa ma kawai wani ciwo ko halaka ko menene, duk gaba da sun mutu. Ko an yi masu, ko Allah ya walakanta tun da duniya ko na yanzu an samu. To shi ne wannan sai ga wata aya in ka auna ta zai haɗin haka ta samu ga musulmi: wa radda Allahu allazina kafaru La ilaha illallah.
بغيظهم.
Allah ya mai su a makafirai baƙin cikin don ni lam yanalu khaira, ba su samu abin da sun kai nuhi ba wanda suka so, ba shi alheri ba, ba samu ba, in ji Allah.
لم
Sai Allah ya tsori bai tsaya da masa, ya ce wa kafa Allahu al-mu'minina qitala, Allah ya isan ma mu'minai yaki. La ilaha illallah. To ga wanda Allah ya san ma abu, ni ya rage gare ka kana mu'mini?
Babu.
Ƙara kusanta Allah kawai. Wa radda Allahu alladhina kafaru bi ghaizihim Wa kafa Allahu al-mu'minina qitala.
لم ينالوا خيرا.
Sannan kuma an ka faɗa ma mai saurari, wa kana Allahu qawiyyun.
قويا.
Wa kana Allahu qawiyyan, Allah ya kasance mai ƙarfi ne. Sai an ce ma Allah mai ƙarfi ne. Azizan kuma mabuwayi, sai an ce ma Allah mabuwayi ne. Ko mulki kake ba ka ita da wani kai na adam.
Alaikum.
To ana ce ma azizu, ko mulki haka duk ya ka nan da ko mulki kai ba ka ita da wani. To bari ba ku misali, yanzu kana mulki, ko mu ɗauko ɗaya, kana kwamandan bariki, bayan yanka ya samu manjo mai shaho ko sajan ko ya ɗirga mai magi, kuma an san baban kwamanda ne. Akwai mai yan hukunci nan da nan da nan. Ai kaga sai dai a ji ana cece ku ce, misali ana cece ku ce, sannan a ce miyan kai sannan an aya abin da ya faru, sai an kyame, an buge, an ce o i an yi kuwa nan, sannan a ce ne to ga abin da ya faru. To nan kuma da zai tura ma ba ne ma cikin sojoji ba a ji tsoro ba a ji. Saboda haka ya ku musulmi, wato Allah yana ba da misalai domin ya zan abun lura ga muminai, musulmi muminai, saboda su ƙara kusanta ubangijin da ya halicce su, domin su ƙara riƙe musuluncin nan yadda Allah ka so, yadda ya aiko annabawa da manzanni har zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka Allah ya ce, Allah madaukakin sarki ya ce: la'azzahum fid dunya bi qatl wa sabi kama fa'ala bi Qurayza min al-yahud ba'da ghazwat al-ahzab. Sai ga aya da mun kaja bainahum da shekara 2 kuma haka ya faru. Walahum fil akhirati, bata kare ma kahire ba su kuma, sannan kuma a lahira azabun lahira, azabun mi Azabar wuta. Kuma kun san bai hude, kun san bai hude kace da ya bai hude kace ga garin bai hude ya shiga musulunci. Ban sani ba wannan ga ko sun likita su da zan saba da jin labaran duniya ko tarihin ƙasa sai ko ma'amalar ƙasa sai. Ni dai wani ɗaya ce ga bai hude ya shiga musulunci, kowa ya ji a duniya. Ni wallahi yanzu ban ji bai hude ya shiga musulunci ba. Ni ba kowannen lokacin ku tsaya ku ji kowannen lokacin ɗin abin da a tarihi ma aslama min banin Nadir. Banin Nadir ƙabila ce ta Yahudu, ya ta kunna Allah walaƙanta su cikin su ƙabilar gaba ɗaya ma aslama babu wanda ya musulunta cikin su wannan ƙabilar illa rajulani, sai mutum biyu. La ilaha illallah. Ku diba abin da aka musu. Suwa ne? An ga ce akwai Sufyan bin Umayr, kun ji ɗaya. Akwai Sa'id bin Wahab, kun ji biyu. Suna waɗanda aslama ala amwalihim, sun miƙa waya ga dukiyoyinsu. An ga kuri sun ka musulunta, sun ka miƙa waya. Allah Maɗaukakin sarki ya ce a rama zalika.
ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله، ومن يشاق الله فإن الله شديد العقاب.
Kun gani, saboda Allah adalcin da aka Allah, duk abin da ka ji ya haɗi kai ka kaɗa kanka. Duk abin da ka ji Allah ya yi ma bawa, to bawan nan ya shi ya yi ma kai ne, shi ya yi ma kai ne. A taƙaice maganganar ta yanzu duk abin da an kai Allah ya ce zalika abin da ya sa wanda ya faru da annahum don su shaƙullah, sun saba ma Allah wa rasuluhu da manzon Allah. Saboda haka kullum ya ku jama'a, da ka saba ma Allah to ka saba ma manzon Allah, da ka saba ma manzon Allah ka saba ma Allah. Zalika bi annahum shaqullah wa Rasula.
ورسوله.
Man ata Allah
من يطع الرسول فقد أطاع الله.
Duk wanda ya yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da'a, to ya yi mami Ya yi ma Allah da mai rasula Faqad ata Allah.
Ya yi ma Allah. faqad ata.
Wa ma arsalnaka qabla.
وما أرسلناك عليهم حفيظا.
Sannan kai Allah ya ce ma annabi kai da yake da kyau, iyaka ka iya sako ba a aiko ka tsare ba da ƙari da yayi sai ka sa mutum cikin musulunci. Isar da saƙon da mun ka baka ka kawo a duniya, ya kaka ma'alaka ila bala, babu abin da aka illa ka idda sako. Saboda haka yan uwa musulmi, duk wanda ya raba da'a Allah ya da'a manzo Allah shikenan ba musulmi da ba musulmi na ba ko alama ba a ce mai musulmi. Allah ce fa asabahum ma asabahum bidalika, abin da ya same su ya same su akan wannan. Don haka wa man yushaqiqillah, duk wanda ya saba ma Allah, tunda an ce kakka saba ma Allah, fa inna Allah, haqiqa Allah, shadidul iqab, mai tsananin bone lahu. Fal yakun ka'inan min man kana, ya zama ko da
قائمة على أصولها فبإذن الله وليخزي الفاسقين.
Allah maɗaukakin sarki ya ce, sun zakara hukumar fai, sannan an ɓaci hukuncin alfai. Menene fai? Akwai bambancin algazau da asari da alfai. Gazau wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ta jagoranta gazau. Asir sariya wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai je bai aya komanda. Fai an ta yaƙi kayarai na gudu. Koko akwai kuma wannan shine an gaje ga nima ke. Sannan shi kofai yaƙin da ba wahala ba sai kun ka tsoka sai kun ka kwashi a shine nan ya ce an tammala jala a faƙala saboda cikar korar da an kai ma Yahudu ban dalil. Allah ya ce wa ma afa Allah, abinda Allah ya ba manzon ya ba annabinsa manzonsa min daga ciki mai amal ban nazir na daga dukiyoyin ban nazir ya ce
Haka da atuma ko bai tsallake.
Eh, ban kai ba. Ko ya gaskiya ka. Allah maɗaukakin zargin ce ma kaɗatun min nakhil, wato abinda kuma kace ko abin nan da wanda kuma kace nami na dabino min nil nil ɗin ga dabino aka ne da shi, domin su Larabawa suna da dangin nau'ukan dabinai ‘ya'yansu, kuma duk waɗanda ke zuwa hajji ko umara, ko da ba ka da ilmi, shekara guda an ka za a gano wato dabino inda cibiya ta yanke Madina da Makka, ma'ana ƙasar Madina, yankin Madina da kuma Makka da a cikin Saudi Arabia kenan. To shine ya ce ma qanatun min niyatin, abinda wa kaci na dabino daga dabino ba ku kace na abu daga dabino ba, ko kun ka bar shi, kun ka bar dabinon tsaye ala usuliya ga tushen shi, to fa bi da zai izinin Allah ya faru. Wani khuziyal fasiqina, domin Allah ya yi haka ne ya faranta ma muminai rai, su ko fasikan Allah kafirai su yi bakin ciki. Shine Allah ce wani khuziyal fasiqina. To kamar yadda ce maku nau'in dabino ba ɗaya ne ba, nau'ukan dabino suna da yawa. Na fi an Ibn Umar ƙala ya ce harar ƙarfi a sallama annabi ya ƙone dabinon ban nazir fa nazalat aya, sai aya da ta saba ma qatun min lilatin aw taktumuha aw taktumuha qa'ima ala usuliha fa bi iznillah. To shi na ya ce a su mutanen Madina, ya ce wa ahlul madinati yusammuna ma khalal ajwat min at-tamr al-alwan wahida aw lawn wahid walina. Su mutanen Madina suna ambatan duk wanda ba duk dabinan ba da ba ajat ba, ajwat.
Duk kowane launi wanda in dai ba ajiyar ne ba mina sabnin dabino, to duk launuka ne kala kala, duk kowane dabino wanda a gare su in dai ba ajiyo na ba, to shikenan dabino na kowane iri, kowane launi ne. Domin shi ajiyar ɗin ga duk da biyu na da biyu na kowace kala ce ga balarabe balaba Madina in ba ajiyar ba. To abin da yasa watan kamar yadda ni ce maku, suna da kala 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 na dabino tamu. Mun taɓa zuwa da muke yi da alhazai, muna jagorancinsu. To in mun ka ta ziyara, dama akwai wuri huɗu da a shari'a ne in ka je Madina ka ziyarce su. Ba wai aikin ta ɓaci ba, ba ya ka yaran ba misali, a'a, ladar da a ciki da kuma ƙaya ma imani ka ɗauko da ziyara wuri huɗu na. Abin da ya sa ce maka wuri huɗu na, yanzu wani sai ya mamaki na ce wuri huɗu na, saboda an yi lokacin da in an ka kawai ziyara sai kaya kusan yini guda ba ƙare. Can lokacin gabanin su hukumar shu'unin Islami na ƙasar Makka gaba ɗaya su tace su rairaye ina ne manzon Allah ya yi tun da shi ya ibada, an ka komo ya zan sun ka zan guda huɗu a shari'ance. Na ɗaya, masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda in ka shiga bayan ka yaka aka biyu, to kuma ga kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallama bai yiwa ba. Da ga kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ga na Abubakar, ga na Umar. Kana yin tayin da masjidi sai ka yi niyya zuwa Babu Salam, wata kowa ta aka ce Babu Salam. Duk wanda zai je ci Annabi sallallahu alaihi wasallama da Abubakar da Umar nan zai. To kaga sai ka je ci Annabi sallallahu alaihi wasallama, ga sai na Abubakar nan, ga abun ganin sai na Umar, ka wuce daga nan sai Bakiya da Garkaɗi, babban makabartar, kusan yanke babban makabartar duniya ta musulmi, domin babu makabartar da ta yi mata a duniya Bakiyar Garkaɗi. Domin bayan annabi annan da shi da sahabbai ne guda biyu, ai duk sahabban suna nan manyan, don sai na Usman yana wuri, iyalan manzon Allah suna wuri, in ba Khadija ba. To kun ga daga nan sai can kun ji a shari'ance, kun ji koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam mai cewa mutai ko wannan makabartar ga yankunan tudu aka yi abin da ya mana rauni kai tsaye ta Kano, in ji ba wasu, ka je makabarta, shari'a ce kuma da ka samu naka. To kun ga biyu kenan, wurin ziyara biyu kenan. Sannan ka yi shuhada a Uhudu ko ka yi Masjidin Quba. To in ko ina da kai, in ka je shuhada Uhudu, ka je su Hamza ta kare. To wurin nan ko wani irin dabino nan Uhudu, shuhada Uhudu, ko wani irin dabino, abin da za na kawo wannan saboda muna maganar dabino, ko wani irin dabino wani za ka samu. To daga nan ɗan tsakanin nan, su waɗanda suka ɗauka mana motoci, waɗanda annan mutanen mazan can mun wasu alhazai mun gaje da su irin wurin. To wurin bayanan da muke masu, to akwai lokacin da Wani malami ya yi bayanin ajawar ɗin ga. Ajawar yana nan da biyu ne, babu wanda ya baki ne cikin dabinai, baki kirin sai daɗi. Sannan daɗi na biyu da ɗungurungun, Annabi sallallahu alaihi ya ce duk wanda ya ci ajawar da sa'ar ƙwara bakwai, Allah na tsare shi daga duk wani mai sihiri. Wani malami ya taɓa wani haka nan cikin gari a mata ai da mai dabino da mai dabino da masu dabino da son ka kawo ciniki, son ka kama samun ciniki, kuma riyal 50 ko riyal 40 mahiya in ka canza 400 zuwa 40. Ita saboda ɗaya za an ji zai yi ba ta ko lisawa, don da ta ji wallah dubu kaza riyal 40 kamar ka ce riyal 40, saboda mahimmancin ne da an ka ce zai yi kusan mata. To akwai lokacin da su masu waɗanda muka ɗaukar motocin tare su ɗaukar motocin bus da mai ɗaukar mutum 50, sai su faɗa mana to akwai gonar dabino, yan alhazai na son su don gurin. Sai mu faɗa mana cewa wallahi da Allah sa su ga gonar dabino, kuma akwai kantuna, shaguna, bayan ga dabinon tsaye, itacen ga sunan, sannan ga shagunan a shiga duk wanda aka son ka sai kala. Wata ran sai na ce ma wani daga cikin masu saisuwa, na ce kalar dabino nawa ka sani a wurin nan? Sai ya ce akwai kaza. Ni ko da ita takarda ta kunna alama ya jiki ɗalibi da ya haɗa kala kaza an rubuta, da ya haɗa kala kaza an rubuta, wajen kusan ko 20 ne, kala kusan 20 ko sha wani abu ya faɗa mana. Ana ce ma wani kaza, ana ce ma wani kaza, ana ce ma wani kaza. Ina kuri da ya takarda ta. To sai ɗan jarida da muka zuwa da su, sai ɗan jarida cikin ma'aikatan gidan talabijin ya ce, mana ina son ina kusan bayani dangane da nau'ukan dabino da kuma mahimmancin dabino. Wallahi wayan bayanin nan da ne mai na ƙare, ashe takardar na gare ni, na mance ita aka yi da kaga taɓa. To nan wato na kawo maku wannan ne saboda nan da an ka ce su mutanen Madina duk in dai ba ajab ba shi wanga mai maganin ga ko wata kalan dabino guda ta. To nan shine ake magana Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce ma qaratun miliyatu, ya ku musulmi, abinda ko kaje ko ba kace dabino ba na halatta iccen dabino na aka magana, ko kun ka bar tsaye da tushenta, to fa bi Allah da ilmin Allah khairukum fi zalika, idan alheri ne gare ku ga wannan don ni wani yukhriyar
Fasiki.
Fasiki ne don fasikai alkhariji na an da'atin la wadansu wato sun kai daga yi Allah da'a, su ne fasikai, su yi bakin ciki. Fa huwa hukumun amun fi jawaz qat'il ashjar al-kuffar. Wanda hukunci ne na gaba ɗayan ta samu, na hukunci ne gaba ɗaya na halaccin katse itacen kafirai in wani abu ya sa tsakanin ku nan na jihadi. Har yanzu in yanzu shugaba ya ce a hito, an ka hito, kuma koko sassoke dabbobinsu da ƙona mi gonakinsu. Saboda aka yan musulmi, wannan shine takaitaccen bayanin wanda ayat domin musan matsayin menene musulunci ya ta'addi akan kaza akan kaza akan misali. Alama Allah ya ce wa ma aballahu.
وما أفاء الله على رسوله منهم فما
Amma Allah yusallitu rasulahu, Allah na watan maka Ya maka ma manzon shi alama ya sha ga wanda ya so, ya sallaka ma manzon shi alama ya sha ga wanda Allah ya so. Wallahu ala kulli shay'in qadir, qadir. Allah mai iko ne akan komai. Fala haqqa lakum, ba ku da wani haƙƙi ga fai'u. Ya ku sahabbai, ba zai ku ɗora jayayya ko ba haka ba? Babu. Wa yahtassu bihi nabi sallallahu alaihi wasallam, wannan fai'u din dukiya ga ta ke banta gawa da annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa man zakar ma'ahu, da wanda an ka amma wanda zakar ma'ahu, da wanda an ka ambata da shi fil aya asaniya ta biyu min asnafil arba, na dan nau'ukan nan dangogin nan guda huɗu, alama kana ya kasu ga abin da aka rubuta shi min anna li kulli minhum, kowanne yana khumsun khumus khumsun khumus walau sallallahu alaihi wasallam shi ko baki. Sannan ba an ba da khumus khumus ga waɗanda aka da shi talakawa, saura na annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi na aikata ya fa'alu fihi ma sha, yana aikata abin da ya so shi annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba a ɗaminu muhajiri ba, mutanen Makka muhajiri wanda aka da shi, wa salatun min ansar, da kuma akwai mutum uku daga cikin mutanen Madina. Wahum Abu Dujaja Samak bin Harsha da yake nan. Sannan akwai Sani bin Unais, biyu kenan. Sannan akwai Haris bin Sammat da faƙarhim, saboda zuko, saboda talaucin da aka gare su, kuma sun kai hankuri cikin musulunci. Ka san shi sahabi har yanzu kuma mai imani talauci bai ana da addini. La ilaha illallah. Amma za a ɗan kwanta kwanta dole da aljihun na yake cike, a kawon cike, to ka bashi da kaba kabon addini, kaba kabon addini, ba wai ya ƙara kusanta Allah ba saboda Allah ya ƙawata shi. To shi mai imani lokacin da bai da ya ƙara kusanta Allah, domin shi mai dukiya shagaltar da shi ta kai mahi yawa na riƙon addini. Kun san ko dai an ba shi abin da zai bi aljanna. A to yanzu ba zan ba ku misali. Wani ya rama.
Faɗi aka rama kallon.
Yanzu irin yadda Allah ya zuba wa Dangote arziki, don Allah, Allah bai ba shi hayan neman aljanna ba?
Ya ba shi.
To amma yanzu kai mai 20,000 jari ko 50,000 jari, kana irin yadda Dangote kai baiwa ga ƙasa, baiwa ƙasa, baiwa ga jiha, baiwa ga duniya, baiwa cikin jirgin sama, yanzu bai iya lissa jirgin sama da ya hau. An zamna kun san kowane ana bauta ma Allah, amma hidimar dukiya fa, ko kwanan ƙwarai yana biyar dukiya nan bai, saboda alo alo, yes e eh no, wai hana ce no, yes eh no, saboda ni mu'amala da duniya. Kun gani ko? To dan kakku ji an ce da ba ƙarfin na bayan Allah da aka ba su ba matsiyata na ba irin wai a rashi wanda akwai nan na ruwan gida. To ka yi kai don kada yini guda ka rasa abin kai ma gida, ka ruɗe gida ka ruɗe. Annabi sun ce jihadi sati guda suna cin fara fara. Da yanzu gidan ta ga fara na har gyara ta aka yi, har abada wani bai iya canta. Eh eh, haka yake, haka yake, haka yake wallah. Fara sahabbai sun kai saboda yawan haɗar cikin zoka da duki. To ga Yini guda an baka ci abinci ba, har irin haka ya to abu nunu ka ƙi tunanin cewa wani na can kahi shi ba. Kai in har gaba ce ka sa abinci, to shi wani yana can ga hanci aka tura mai abinci. Ko wani na can ma in ya je wani abincin tashi yake da an jarabai. La ilaha illallah. To kaka ji an ce bakaru.
Na'am.
Eh, bayan Allah ya guda uku kaji an ce bakare, kaji a ga su sabai kuma. To manzo Allah za a sallama so yini nawa an kai ba ga hayaki ba gida ne na girki. In ana ba da irin wanga labarin, watan sai shedan da son zuciya ba, sai shedan ya yi ƙoƙari ya ƙoƙari sai ya tura zuciyar muhabbato, ai wannan annabi na, ai manzo na, ba kai wanda, ai sahabbai na da nan mata na sai ganin ce masu albarka sun sai da abu su, wato su masu da ya ga ya lalace. Masu albarka babu ta yanzu tana na albarka. Yanzu jibai da aka ambatan ɗan huɗu sai Usman Allah shi mai rama da shi da almajirai ne ko mataimaka ne. In ka ce to masu albarka sun tsaye zuwa shi da ya yi koyi da shi, ai musuluncin sunnar da ya bi ta annabi ne, manzon shi annabi sallallahu alaihi, ai shi a dalili har yanzu har gobe ba a bari ambatan shi da huɗu, ko ana so ko ba so. To yanzu inda mun tsaya nan mun ce masu albarka sun ce da ba su a zo mun kai baca. To shi Shehu ya kai darajar Imam Malik, tabi'i tabi'ina, balle tabi'ina, balle sahabban ga ɗungurungu bai kai ba. Malamin addini, malamin sunna. To ku tashi wallahi mai aiki, babu wani ka jara ambatan in yi abin da sahabbai sun kai. Imani wani abu na wani abu na Allah. Saboda haka yan uwa musulmi mu tashi. Wallahi kana iya gwargwaro abin da Allah ba, kina iya gwargwaro abin da Allah ba ki. Amma kuma kusa abin mamaki, da an zo batun aljanna, Allah ya za Allah aljanna, Allah da kai ɗauki kai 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 ne babu da yi dan annabi ya ce in za ku roƙon in za ku roƙon aljanna ku roƙi firdausi. Amma kai da aka ce gidani da kai ga wata sunna gidanki an ga tai babu ko daɗi. To saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya yi magana kwai. Allah ya ce walakin yus'amun mu masara ko to mu ji aran ba.
Na'am.
ما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين كي لا يكون واليتامى والمساكين وابن السبيل
Na'am.
كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم.
To sannan ni
وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Na'am. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allah Maɗaukakin sarki ya ce abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba manzan shi na ahalin ƙura, na mutanen birni ko mutanen alƙarya ko mutanen ƙura, ahalin ƙura. Yanzu ana ce ma alƙarya ƙura.
Ya.
Sunan wata makaranta Maka Ummul Qura. Sannan ga Makka ma Allah ce mata ya Ummul Qura.
Litunzira ummul qura wa man
لتنذر أم القرى ومن حولها وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه.
Fariqun
فريق في الجنة وفريق في السعير.
Allah maɗaukakin sarki ya ce don ka yi ma uwa alƙariyu wa'azi. Uwa alƙariyu, ashe duk duniya babu wadda uwa alƙariyu, uwar birane, in ba Makka ba. Duk yaya na domin ubangijin talikai shi mai sa a samu maye-mayen garuruwa ɗin a duniya, shi ya ce mata ummul qura. To lokacin da ɗakin nan yake, lokacin da annabi ya yi ɗakin nan, wani birni ana a duniya bale ka ɗora yaya don kayan yan gine-ginen ga saboda ka ummul qura Makka ya ce zai ummul qura wa man haula da waɗanda a gewayenta kuma don ka yi wa'azi kuma yawmal jam'i na wanda ranar taruwa haɗuwa babu ba a zuwa ko babu wurin zuwa in ba nan ba, wanda babu kwakwanto cikin shi. Don mi ɓangare biyu ba a wuce waɗanda a alƙiyama, fariƙan Fariƙun Ɓangare waɗanda a tare da Allah da manzon Allah aljanna.
Fariqun fil jannati. Fil jannati.
To sai
Fi sa'ir.
Ba ne wanda tsaya ba ka wani tun da Allah ya tsare mu da gare ta.
Fi sa'ir.
Wani ɓangare
Fi sa'ir.
Cikin sa'ira. Inna lillahi wa inna, Allah shi kare mu, Allah shi kare mu wa ruhi jahannam.
Amin.
To ya uwa musulmi, shine nan Allah ya ce min kulli fai'in raddahu Allah, duk wani fai'i da Allah mai manzon shi sallallahu alaihi wasallama, min gairi an yakuna lil muqatilati fihi haqq, ba tare da waɗanda an masu yaƙi ciki suna da haƙƙi ba, tunda fai'i ne, ba yaƙi an kai ba ne.
Na'am.
An gane ko wani aratu bi gairi ibara ibasar ula, amma da li ziyarati taqriri wal umum al hukm li kulli fai'in ala hada shakal, domin ne abin lura ta farko, domin ƙari ga tabbatar da tabbatarwa, sannan da gamewa hukunci ga kowane fai'i kamar yadda an ka tsara. Allah ce falillahi, Allah na umarta amur fihi ma sha'u, Allah na umarta abin da ya so a yi. Ya sarrafi fi umaratul Ka'aba, za a juya wani ɓangare daga da rayar da ɗakin Allah, shine Ka'aba, Masjid Haram. Wannan asaki, sannan wani ɓangare kuma a bayar da shi don mi wato askarorin yaƙi. Ma'ana sojojin musulunci, wasu ƙuru da kuma masu waɗanda suna can sun tare kusayen da ko da an nana su shigo. Ribaɗi ke wa ila maslahin musulmi da kuma da sauran masalahohi na musulmai da ake ciki. Tun da kusan kullun gwamnatin musulunci ba ta rabuwa da wannan maslahohi na musulmi. Wanga ya taho ya ce kaza an kai mai domin wanga ya ce shi ko gida ne ga abin da yi, wanga ya to ga abin da nake ciki, wanda ya yi man kaza, ko an hangi mai shugaban sun hangi wani fa akwai buƙata gare. Duk da maslahohi wannan na musulunci ba yau an ga saba ba. Allah ya ce wa rasuli da manzon shi kuma wani da ba da makusanta, yusarrifu li zawil qurba, ana watan ana rarraba ma'abuta kusanci shi fai wahan Banu Hashim, su an makusantan manzon Allah jini ne. To kun san ba su cin zakka, annabi bai cin zakka, kuma Bani Hashim ai yana cikin Bani Hashim. Wa Bani Muttalib, Abdul Muttalib, Bani Muttalib ba su cin zakka, li'annahum mun unsa da domin an hana su amsar zakka. Sai an ka sanya masu fai'i, an ka sa masu wani rabo ga fai'i. Kun ga mamakin ba su amsar zakka, ba su cinta. To sai wajen ga fai'i, sai wajen fai'i, sai zan an ka samu fai'i ba mai jayayya cikin ta. An gane yawa. To ba shi ne na aka ce asiri ba. In ka ce sharif jikan manzon Allah yake, to a kawo ma naira 300,000 zakka ka lashi kai shi da wa ya ce wai shi ne jikan sharif jikan manzo ka jikan manzo. To ga shari'a Allah, manzon Allah za a sallama bani Hashim, bani Abdul Muttalib da wa da sauransu ba su cin zakka. To kai kakka koma cin zakka yan shi da kake, yan sharif kake, in kake gina da kake, to ba koma cin zakka. To na kasa ana da ya zama ko ba mu tai. To shine nan za mu kara. Sannan wani sama da marayi. Kun ga marayi, kun ga marayi, kai ka san da ka shekara ka balaga ka tsuwa tsuma, ba sai an yi ma magana wai marayi na da buƙata ba, kai ka sani tun da bai da kowa sai Allah. Da gimshiki ga gida a faɗewa ba, shi kenan sai a gida ya tarwace. Inna lillahi wa inna ilaihi. Don haka shi adalin shari'a ta sa uba ka mutuwa ka zan marayi, uwa in ta mutu ba mala'ikata ba. Kuma wanda ba ko jaya kai ka sani auna. To shine a tafari musulmi na da yan musulmi allazina halaka aba'u, waɗanda uwayensu wurin jihadi ma sun kai shahada, wasu ko wasu ƙaddarori, wasu ko lokaci yayi. Wawan fuqara su ne talakawa, wal masakin da kuma masakai, zaura hajatu ma abota buƙata min musulmina, wa bil sabil da dan hanya almunqati fi sabrihi min musulmina, wanda yana cikin tahiya wuzuri ne ya kace ba za a yi da abin da ya cancanta daga annabi wal aslaf arba sun fi wani guda huɗu don ni da kai la ya kuna daulatan, kada dukiya, don kada dukiya ta ɗora gewayawa awala ta tashi da nan dukiya akai mu wanga, akai mu wanga, ba Allah na banza, a ɗora gewaya da ita.
yakuna bainal aghni
Dole tambayar da aka ne a tsakanin masu kuɗi. To saboda haka Allah ya ce wa ma atakum rasul, abin da manzon Allah ya baku, abin da manzon Allah ya baka, ko ka ciwo ko ka yi daɗi, yi hankali amshi bar ma Allah. To ko yanzu abin da annabi ya ce aikata, ko ba ka so yi don Allah, ko kana so ko ba ka so, ba ya tsaya a wajen dukiya ba ɗai ne da bai da bai wa gari ko ku zuwa ku riƙa wa ma nahakum anhu, abin da ya hana ku ya ce kar ku yi, bai yi ba kar ku yi. To ban ta ku hannu min al na karɓa wal qawl, ko magana da ta yi ban ta wai ƙarshe an da gare shi wai ta dubu ku nisance shi. Maliki ya ce al-Mawardi ya ce innahu ma'mulun ala al-umumi, an ɗauki wannan gaba ɗaya babu wani sashi a basashi. Manzo Allah za a zama ko cikin daban dukiya, ko wajen rabon dukiya, ko wajen ka ce ka yi wani abu da kirkir shi ga addini. Annabi ya ce da shi kenan. Ma Allah ya ce ma atakum rasulu mahudu fi jami'a awamiri wa nawahi la ya'muru illa bi islam. Da annabi sallallahu alaihi bai taba umarni ba sai abin da aka da kyau. Wala yanha annabi bai hani illa an fadani, sai abin da ni ya lalace. Da haka Allah ya ce wa ma atakum rasulu fahuduhu wa ma nahakum anhu fantahu fantahu fattaqullaha. Ko ya ƙarshe.
Shi ya ƙarshe.
Fattaqullaha.
Inna Allah shadidul iqab.
Yawwa, haƙiƙa ji tsoron Allah ya ku musulmi. Haƙiƙa Allah mai tsananin azaba ne, mai tsananin bonina ga wanda gibi. A haka gaskiya ne.
Gobe jama'a.
Jibi ko da za wasu roƙa Mu yi bayan juma'a ba an sallame. To an ka ce a'a, a dai yadda ake yi dai a bari don saboda lalurori. To muna fata abubuwan da mun faɗi, musulmi masu sauraron, masu ganin mu, kuma waɗanda muke tare da su, duk abin da mun ka faɗi daidai, Allah ka ba mu da shi.
Amin.
Kurakuran da mun ka yi, Allah ba da gangan mun ka yi ba, Allah ka yaye mana.
Amin.
Kuma ka yaye mu waɗanda sun ka saurara abin da mun ka faɗi ba daidai ba.
Amin.
Ya Allah, gafarta mana, gafarta mu uwayenmu.
Amin.
Allah ka yi mana rahama, ka yi ma uwayenmu rahama.
Amin.
Kakannin maza da mata, Allah, da yan uwansu, Allah ka yi mana rahama gaba ɗaya.
Amin.
Ya Allah, mu da Allah, ya Allah ka samu cika mana da imani.
Amin.
Allah ka yi mana kyakkyawan ƙarshe.
Amin.
Allah ka sa mu yi don Allah, mu bari don Allah.
Amin.
Allah ka sa mu yi don Allah, mu bari don Allah.
Amin.
Allah ƙara mana zuriya saliha.
Amin.
Ya Allah ka san bukatocinmu, ya Allah ka san bukatocinmu, ko ban mu zana ba, kayan ma mu yi su, kayan ma da muna da su, Allah ka sani. Muna tawassuli suna ga 99, Allah ka biya mana bukatocin mu gaba ɗaya. Allah ka biya mana bukatocin mu gaba ɗaya dan ismuka al-azim al-azam.
Amin.
Shugabannin da ka ba mu, Allah ka taimake su da yan adalci. Ya Allah ka taimake su da tausan talakawa su.
Amin.
Ya Allah ka taimake su da amanar da an ka ba su. Ya Allah, dan girman zatin game da tsaki, domin su huta mu huta. Ya Allah ka wadata mu arzikin da babu talauci. Allah ka wadata mu arzikin da babu talauci. Ya Allah ka zuwa mana imani cikin zukatanmu, ka kare mu da sharrin shaiɗanin mutum da shaiɗanin aljani. Ya Allah, azzaluman da ka zalunci, tashin hankali muke ciki ƙasar da yankin mu da arewa, ya Allah, ya Allah, don girman zatin ka mai tsarki, ya Allah kana iyawa, Allah ka yi mana maganin abin da muke ciki. Ya Allah ka yi mana maganin abin da muke ciki don girman zatin ka mai tsarki. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبنا الله ونعم الوكيل. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.